In ka je wani 'yan Shi'a zuwa su ce maka su a imma ɗinsu 12 sun san ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Su a gurin su a imma ɗinsu har sun san abin da a cikin cikin namiji tun bai sadu da matarsa ta ɗau cikin ba, bale ya haife shi. Naka yanzu in ya kalle ka ya san yadda za ka haifa tun kana yaro. Wannan kaga shirbici ne da rashin sanin kan gadon al'amari da rashin girmama Allah. Shi yasa babu inda shirka ta yanki cibi kamar wurin Shi'a. Allah, duk wanda kuga ya rudu da yan Shi'a to ya jahilci Shi'ar. Amma in ka san Shi'a, babu gurɓataccen addini bisa doron ƙasa kamar shi, saboda babu wani sharri ko wani bala'i da ke akwai a wata ƙasa a wani addini face sai akwai irinsu cikin Shi'a, ko wani iri ne. To in ka zo ga shirka ka kai ƙarshe. Duk wata shirka da aka yi duniya akwai jinsin ta wurinsu. Shi yasa zaka ga in suka tashi ta'adunsu, wani wuri su yi kama da Indiyawa masu bautar me, masu bautar shanu, wani wuri su yi kama da masu bautar wuta, ba hatta ka wuta suke su wuce cikinta ba. Wani wuri su yi kama da masu bautar gumaka. Yanzu in suna bukukuwan suka ga gumakan da suke na Ali da manzo Allah, manzo Allah ya kama hannunsa ya yi khutba a gadar da sauransu. Ba irin nau'in shirka da ba su da shi. Sannan duk wata ayar tauhidi a duniya sun saukar da ita ga a'immansu. Inda aka ce a kaɗaita Allah, su a kaɗaita a'imma ne. Inda aka ce ka ai shirka, ka ai shirka Aliyu, ma'ana dai ka a sa Abubakar da Umar da Usman a ce musu khalifofi. Shikenan, da ka bar wannan to kai ba mushriki ba ne. Ka je kai duk abin da kake so, ka zauna lafiya.